Shin malam, don Allah ana iya yin sallar raka'atan fajr bayan sallar asubahi? Shin akwai dalili akan haka?
Eh, ana yin sallar kan fajr bayan sallar subahi. Lokuta guda biyu ne: ko bayan sallar subahi ka gama zikirinka, ka gama duk abin da ake na zikiri bayan sallah, sai ka tashi ka yi rakatan fajr da ya ka riga ka makara. Kuskure zaka tadda wasu ana sallama sai ga mutum ya miƙe, wannan kuskure. Manzo Allah ya an hada sallah ko sadar sallah ta da wata sallah, ko da nafila ce ko dole ne sai mutum ya yi magana ko kuma ya canja waje. Amma a wajen ana sallama sai gan shi ya miƙe, wannan kuskure ba daidai ne. Ba a haɗa sallah a sadar da ita da wata sallah, sai in kai maganar nan kuma shine kai zikiri, ko in kuma ba za ka yi ba, to ana sallama ɗin ka tashi ka je ka canja wani guri, sannan sai ka yanka a lokacin da kake. Shi ma akwai hadisin manzo sai da ya tabbata an gama sallah, manzo Allah ya gumta ya yana yin sallah, sai manzo ya ce: "A salatani ma'an, a salatani ma'an, sallah bi a lokaci guda?" Bayan ya ƙarshe ya ga dalilin da na makara ban yi da fajiri ba, na tabbil mana sallah sai ni sallah yanzu, shine nake rama su a yanzu. Manzo Allah sai ya wuce. Haka mata ƙarfi kenan ko ba ana ba duka ake. Kuma zaka iya ramawa bayan rana ta fito, lokacin da ake sallan walaha, zaka iya rama kayanka a lokacin shi ba. An gani?